Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na girke-girken mu. Kamar da kuka sani, wannan shirin shiri ne muke kawo muku a kowane mako. Haka zalika wannan shirin mukan gayyaci wato ƙwararru a fannin girke-girke domin koya mana abin da suke tafe da shi a shirin namu. Kuma tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗantsowa, a yau muna tare da baƙonmu wanda data mana girki a shirin namu na yau. Kafin in bayyana muku ko wace ce ita, masu kallon mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da har muka dawo zan bayyana muku baƙuwar tamu kafin kuma mu fara wato girkin namu na yau. A dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu, muna cikin shirin namu na girke-girken mu na Tozali, tare ne mai gabatar muku da shi shirin Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kafin dai mu je hutu, na bayyana muku cewa muna tare da baƙon mu wadda za mu yi girki tare da ita a cikin wato kicin ɗinmu, kuma ba kowa bace illa face Jalila Idris, wadda aka fi sani da Pastry Streets. Barka da kasancewa tare da mu.
Na gode, barka dai Firdausi.
To, kamar yadda Hausa ke cewa waƙa a baki mai shi ya fi daɗi, za mu so ki bayyana masu kallon ko ke wace ce.
To, sunana Pastry Street, amma ainihin sunana Jalila Idris. Kuma ni ƙwararriya ce a fannin girki, ina yin intercontinental dishes da continental dishes. Duk wani abu dai da ya shafi girki ina yi.
To, a shirin namu na yau me zaki girka mana?
A yau za mu yi apple sunset drink, za mu yi pancakes, sannan kuma za mu yi grilled oven fish.
To, masha Allah, gasasshen kifi kenan. wanda Za a yi shi a oven.
Gasasshen kifi.
To, me ake buƙata domin haɗa shi gasasshen kifin?
To, shi dai kamar yadda akwai ingredients a nan, muna buƙatan garlic, ginger, curry, thyme, gishiri, attarugu, green pepper da duk wani dai vegetable da mutum yake da shi, zaka iya haɗawa sai kai wannan kifin da shi.
To, sai kuma sunset drink ɗin da kika yi magana a kai kuma me muke buƙata?
Shi sunset drink muna buƙatan apple, orange da kuma smooth.
Ok, wannan kuma na ga girfa a nan wajen.
Ok, cinnamon.
Ban san Eh.
Eh, har da shi, shi ma duk a sunset drink ɗin ne za mu haɗa ni da shi.
Ok, to pancake ɗin kuma me ake buƙata domin haɗa shi?
Shi pancake muna buƙatan flour, madara, sugar, baking powder da kuma flavor har da ƙwai.
To, da me za mu fara yanzu?
Yanzu za mu fara da pancake. To, a yanzu za mu fara yin pancake, kuma abin da za mu fara ɗibawa shine flour. Shi wannan pancake ɗin mutum uku na mutum uku ne recipe ɗin da zan nuna yanzu. So ga shi nan, ba za mu yi heaping ba, za mu yi full cup ne. Sai mu zuba 1 cup of flour. Bayan nan sai mu zuba 1 over 3 cup of sugar. Duka wannan in kun lura dry ingredients ne muke amfani da su. Sannan ga baking powder nan, za mu yi amfani da 1 teaspoon.
Kina nufin wannan kofi ɗin da kika sa zai isa har mutane uku kenan?
Eh, so in kana so ka yi ma mutum biyu sai ka ƙara. Double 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 kenan. To, shi kuma wannan za mu yi amfani da shi ma 1 over 3 cup Na madara shi ma.
na madara.
Ko kuma in akwai sachet ɗaya na madara sai a zuba. Yanzu mun gama haɗa dry ingredients ɗinmu kenan.
Busassun kenan.
Eh, busassun.
Ingredients ɗinmu.
Eh. Sai mu jujjuya su, sai mu ajiye shi a gefe. To yanzu za mu yi separating egg yolk daga cikin egg white, ma'ana
za mu cire ƙwaidin ƙwan, sai kuma za a raba farin ƙwan da kuma shi ƙwaiduwan ƙwan.
Eh, haka. Za a iya amfani da tablespoon sai a ɗaga ƙwan kamar haka. In an ɗaga sai a saka shi a cikin bowl daban.
To, da fatan dai masu kallon kun ga yadda aka haɗa wannan abun dalla-dalla.
Kuma tabbas kisan wannan wato cire wato egg yolk ɗin daga cikin wato farin ƙwan yana ba wa mutane da yawa wahala. Hatta ni gaskiya ina shan wahala wajen cire shi, amma kuma na ga ke da wato cokali ma, babban cokali, kin cire shi.
Na cire shi.
To da fatan ne masu kallon mu kun koyi wannan hanyar raba kwai, wato kwaiduwan kwai da kuma shi farin kwan gabaki ɗaya. To a ci gaba, muna kallo.
To yanzu za mu yi amfani da mixer.
Guda biyun nan ya isa kenan?
Guda biyu ya isa. Sai mu mixing. Za mu yi ta mixing har sai mun ga shi egg white ɗin ya koma ya yi kumfa sosai. Gashi za ki ga kamar ya ƙaru, eh, ya kumbura kuma. To alamar yayi kenan daidai haka. Shi kuma wannan yanzu za mu yi mixing ɗin shi tare da butter nan, amma sai mun yi melting butter. Za mu saka butter ɗinmu a cikin pan mu yi melting ɗin shi. Shi ba wuya, yanzu zai narke.
Mai ne ai.
Eh, mai ne.
Daskararren mai ne shi ma. To bari in dinga.
Ki taya ni narkar da shi.
Shi wannan ya isa kenan? Ya wannan?
Eh, wannan zai yi mana, ya isa daidai quantity ɗin da za mu yi. To yanzu zan ƙara flavor a cikin shi wannan ƙwan da muka mixing ɗin shi saboda ya cire mana ƙarni. In aka sa murfi ɗaya ya isa ya kashe ƙarnin ƙwan.
Da alama kamar wato butter mu ya narke ko?
Eh, haka ne, ya riga ya gama narkewa. To yanzu yayin da butter nan ya riga ya gama narkewa, sai mu juye shi cikin egg yolk ɗinmu.
Da ɗumin shi kenan za a sa shi?
Da ɗumin shi za mu iya sa shi. In muka juye shi cikin egg yolk, sai mu yi mixing da fork ko kuma da mixer.
Ya yi.
Yayi. To yanzu za mu ƙara ruwa cikin egg yolk ɗin nan da butter. Sai mu zo mu zuba shi cikin waƴannan dry ingredients ɗin namu.
To amma ina jin muna buƙatar mu kawar da waƴannan saboda ki samu
space. To yanzu bayan mun sa ruwa mun yi mixing ɗin butter da ƙwai da ruwa, sai mu zuba shi cikin waƴannan busassun ingredients ɗin. Ana saka su ne daidai consistency inda mutum yake so. Idan mutum na so ya yi ruwa-ruwa, to zai sa ruwan da yawa. Amma in kana son shi da ɗan kauri, sai kar ka cika ruwa da yawa. Sannan sai mu yi mixing. Za mu yi ta mixing ne har sai mun ga ƙullutu-ƙullutun cikin fulawa ɗin ya dawo shi ma kamar smooth.
Ya wawwargaje.
Eh.
To ko zan ɗan taya ki ne da wannan? To da fatan dai masu kallon mu kuna ganin yadda ake juyawa, za mu tabbatar fulawan ya shiga
ko'ina da ko'ina.
Ko'ina da ko'ina, kuma ya yi ruwa-ruwa ko? Ba a son garin fulawan ko? Kuma gashi nan kamar yadda kika faɗa akwai ɗan ƙulutu-ƙulutu.
Ƙulutu-ƙulutu. Yanzu na ga kamar ya ɗan yi kauri da yawa, don haka bari in ɗan ƙara ruwa ɗan kaɗan. Yanzu zan ɗan ƙara ruwa kaɗan don ya rage mishi kaurin shi.
Kuma kamar yadda kika gani yanzu babu ma ƙulutu-ƙulutun kuma.
Babu ƙulutu-ƙulutun, duk ya zama smooth. To yanzu tunda mun ga fulawar mu ya riga ya koma smooth sosai, ma'ana babu wannan ƙullutu-ƙullutu, sai mu zuba lastly wannan egg white ɗin da muka yi mixing ɗin shi daban tare da flavor.
Sai shi ma an juya kenan ko?
Shi ma sai ki juya ki mixing ɗinsu, shi zai ƙara mishi wani irin kumfa haka kuma zai sa shi ya tashi sosai.
Idan ana soyawa kenan?
Idan ana soyawa.
Amfanin shi kenan?
Amfanin shi kenan.
Shi kuma wannan ƙwaiduwan ƙwan da aka cire shi aka wato mixing ɗin shi daban, menene zai ƙara wa wannan haɗin namu?
Ba a haɗa su tare don kar mixture ɗin ya zama flat. Dan za ki lura most at times mutane idan sun yi pancake sai ki ga yayi flat, baya fluffy sosai.
Eh, haka ne.
To raba sun nan da aka yi shine zai sa pancake ɗinmu ya ɗan tashi sama ya zama very fluffy.
Ya yi laushi kuma ya yi rising sosai.
To mun gode. Tabbas dai masu kallon mu waɗanda suke samun matsala da wato haɗin pancake ɗinsu, kun ji wani sirri. Dalilin da yasa yawanci idan kuka yi pancake sai ya zama kamar kalallaɓa, saboda ana haɗa wato ƙwaiduwan ƙwan da kuma shi wato ainihin farin ƙwan. Amma idan kuka raba shi kamar yadda kuka ji, yana yin fluffy, yayi kyau kamar cake.
To yanzu za mu fara soya pancake ɗinmu.
Ana gama haɗa shi ana fara soya shi?
Sai a fara soya shi, ba sai an jira ba. To masu kallon mu, yanzu za mu fara soya pancakes ɗinmu tunda mun riga mun gama kwaɓa komai da komai.
Amma sai na ga kaman baki bar shi ya ɗan tashi ba ko wani abu.
A'a, ba shi ba sai ya tashi ba. Tunda mun riga mun saka wannan farin ƙwan, shi zai yi mana duk abin da muke buƙata. To yanzu a cikin pan ɗin nan da muka narkar da butter, a ciki still za mu soya pancake ɗinmu.
Amma ba za mu iya amfani da man gyaɗa ba ko wani abu?
A'a, duk wanda bai da man gyaɗa zai iya amfani da shi, sai dai butter ɗin ya fi sauƙin yi ne, tunda dama a ciki muka soya wannan, muka narkar da butter ɗinmu. To yanzu da a ce akwai ɗan ƙaramin pan ne, daidai irin na pancake, shine zai ba mu wannan shape ɗin da muke so. Amma wannan ma zai iya yi mana abin da muke so tunda mun auna da kofi.
Sai an auna ko kuma mutum zai iya sa daidai abin da yake so ya sa?
A'a, daidai abin da kake so sai ka saka. Amma kin san mixture ɗin nan na ce miki na mutum uku ne. Shi ya sa to sai mu auna. Yanzu za mu ɗan jira shi mu ga ya fara tashi tukunna sai mu juya.
Kaman aƙalla mintuna nawa yake ɗauka kafin ya tashi?
Da kaga kawai ya ɗan fara bubbles ɗin nan, kamar ɗan ball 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 ɗin nan, to ya fara nuna kenan, sai ka juya shi to the other side. Kuma shi ba a so a sa shi a cikin akan wuta mai zafi, in ba haka ba zai ƙone. Ƙasan zai ƙone kuma saman bai nuna ba. To dole sai a low heat.
Yana son wuta kaɗan kenan.
Eh.
In wuta ya masa yawa baya yin yadda ya kamata.
Baya yin yadda ya kamata.
Kamar yadda ka faɗa ma, gashi nan kaman wato abin ya fara tashiwa.
Bubbles ɗin sun fara ƙaruwa.
Shi ma in ma fulayin kwaɓin da kika sa ya tashi.
Ya fi da tashi. To masu kallon mu, yanzu in kuka lura cikin pan ɗinmu, pancake ɗin ya ɗan fara bushewa. To alamar yayi kenan, kuma akwai bubbles a cikin shi pancake ɗin. To yanzu a hankali sai mu flipping ɗin shi to the other side. Za ki ji ƙanshi yana ɗan tashi.
Tabbas masu kallon mu, ko ina a nan wajen ya ɗume da ƙamshin wannan haɗin. Ƙamshin kamar cake cake haka.
Eh. Kamar ƙanshin cake da vanilla, ko?
Wanda haka ma kin ga inda yayi sumul sumul kamar yadda kika faɗa.
Eh.
Ko saboda baki cika mai wuta ba ne shi yasa yayi haka?
Eh, ba a son shi, baya son wuta gaskiya. In ka sa mai wuta da yawa sai ya ƙone. To a shawarce dai duk wanda zai yi wannan pancake ɗin sai ya nema low heat tukunna kafin ya yi sa pancake ɗin shi kan wuta.
To na ga kina ɗan mammatsa shi.
Eh, ina matsa shi ne saboda ƙasan ya nuna sosai. Kamar yadda dai kake frying ƙwai.
Haka ake yin shi shi ma.
To kuma in mutum na so zai iya cin shi da syrup ko kuma kenan ko kuma strawberry ko ƙwai. Duk yanda mutum yake so zai iya ci.
To a daidai wane lokaci ne mutum ya kamata ya ci shi? Za a iya cin shi a wato matsayin karin kumallo?
Eh, gaskiya a breakfast dai ya fi daɗin ci don yana riƙe ciki, kuma kin ga duk abin da ke riƙe ciki an fi so ka ci shi da safe.
Ƙwarai da gaske. Amma kuma mutum zai iya ci shi
da rana, za ka iya ci da daddare.
Amma kuma da safe ya fi saboda riƙe cikin da yake da shi.
Ya riƙe Eh. To yanzu kaman pancake ɗinmu ya nuna na farko, sai mu nema plate sai mu saka shi a ciki.
Masu kallon mu. Sai kamar baki ƙara sa mai ba, ma buƙatan yin haka ne?
A'a, akwai ɗan sauran mai a cikin pan ɗin, ba sai mutum ya yawaita sa mai ba, kar ya zama kaman fankaso ko cincin. Tunda shi cake ne, pancake.
Ok, inda aka samu sunan kenan.
Inda aka samu Pancake.
Pancake. Cake amma kuma na tukunyar suya.
cikin pan. Haka ne. Masu kallon mu, yanzu za mu juya na ƙarshen.
Wow, masha Allahu.
Kin ga yanda ya
Suna kamar wannan ma ya fi wannan
na ya fi sauran kyau. The more kana yi, the more yana ƙara kyau.
Haka shi pancake ɗin yake yi?
pancake Fitowa, eh. In kika taɓa shi kuma za ki ji kamar zai lotse, kamar yadda katifa ke da laushi. Haka yake shi ma da laushi.
Kamar sponge cake kenan.
Kamar sponge cake ƙwarai. Masu kallon mu, yanzu mun gama haɗa pancake ɗinmu na uku. Shikenan, sai mu haɗa da sauran.
Kamar yadda ma kika faɗa, kin ce ma wato pancake ɗin za a yi na mutane uku.
Uku ne, to mutum uku.
Kuma gashi nan kwaɓin ki daidai
Eh, haka.
To masu kallon mu, kun ga pancake ɗinmu, yanzu za mu fara haɗa lemu mu, amma kafin nan masu kallon mu, a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku har zuwa yanzu. Muna cikin shirin namu na girke-girken mu na Tozali. Tare ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗanzogo, kuma kamar da kuka sani a shirin namu ne muna tare da ƙwararriyar mai girkin nan, wato Jalila wadda aka fi sani da Pastry Street. To barkanmu dai da dawowa.
Barkanmu dai, Firdausi.
To kamar dai mun gama haɗa wannan mu ko?
Eh, mun gama haɗa pancake ɗinmu, sai mu koma kan sauran abubuwan da za mu yi a yau.
Gasasshen kifi kenan za mu yi masu kallon mu.
Gasasshen kifi amma na oven.
Ok, wanda za a yi shi a oven kenan?
A cikin oven, eh.
To kun san masu kallon mu akwai hanyoyi daban-daban na gasa kifi ko?
Kifi Haka ne.
To ko za ki iya faɗa mana wasu hanyoyi da ake gasa kifi?
Ana iya gashi na local one a waje kenan, wanda za ki ga iska na ɗan hura shi da garwashi. Ana iya yi a oven, ana iya yi a pan. Duk wanda mutum yake so zai iya yi.
To amma mu kuma yau za mu yi na wanne?
Mu za mu yi na cikin oven ne.
To masu kallon, kuma wannan haɗin ma za su iya yin shi a na wato gawayi wanda za a yi a waje?
Duka za a iya yi.
To da me za mu fara?
To yanzu dai za mu fara marinating kifinmu. Yanzu za mu fara blending kayan da za mu yi marinating kifin da shi. First za mu fara saka attarugu. Mun riga dama mun wanke attarugunmu.
Tsaf kuwa.
In mutum ne mai son yaji zai iya sa shi da yawa, amma mu tunda ba ma so yayi yaji da yawa za mu sa biyu saboda masu ulcer.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma za mu ɗiba albasa sai mu zuba. Sannan kuma sai mu saka ginger ɗinmu.
Wato citta kenan masu kallon mu.
Citta. Sannan za mu saka kuma garlic.
Tafarnuwa kenan a Hausance. Tabbas wa'innan abubuwan da kike sa abubuwan kashe ƙarni ne sosai.
Abubuwan kashe ƙarni ne gaskiya. Ga wuƙa nan, zan ƙara ɗan slicing shi ginger ɗin kafin in saka shi a cikin blender ɗin don niƙawa ya yi mana sauƙi.
Ƙwarai da gaske, kin san shi ma blender baya son a wato dinga sa mai abubuwan da zai fi ƙarfin shi.
Eh, haka ne.
To ko me kike buƙata kuma?
To yanzu za mu saka man gyaɗa, 1 tablespoon na man gyaɗa. Sannan ga yogurt can a gefen ki. Za mu zuba shi ma yogurt 1 tablespoon. Shi wannan marinade ɗin da nake yi, in kana so ba, in ba mai son kifi ba ne ba, za ka iya yi ma nama ko kaza.
Ba lallai ba ne sai za a iya yin wannan haɗin ma nama Kaza.
Ba lallai kaɗai sai ko kaza. Haka ne. To yanzu za mu zuba magi. Mun riga nan mun yi crushing magin mu, amma in baka yi crushing naka ba ko naki, sai ku saka magi ƙwalli biyu, mu kuma za mu saka cokali biyu. To sannan za mu saka curry.
Duk a ciki kenan, komai da komai za mu haɗa shi a lokaci ɗaya kenan.
Komai da komai za mu haɗa. Za mu saka curry 1 teaspoon. Sannan za mu saka fish spice ɗinmu. Wannan is very necessary idan za a yi wannan recipe ɗin, saboda yanzu kifi ne muke amfani. In kaza ne sai a saka chicken spice, in kuma nama ne sai a saka beef spice ko lamb spice. Ga gishiri shi ma cokali ɗaya. To yanzu mun gama haɗa kayan marinade ɗinmu, sai mu niƙa su duka gaba ɗaya tare. To yanzu Malama Firdausi, taya muke niƙa mana.
To mun gode. Na gode zan ce. To a haka ba mu buƙatar ruwa?
Sa ruwa.
Ba a sa?
Bari mu sa ruwa kaɗan. To yayi laushi yayi. To.
To masu kallon mu, idan blender ku ba zai iya ɗaukan kayan nan duka ba, za ku iya ƙara mishi ruwa ɗan kaɗan domin ya sa kayan da yake ciki, ma'ana ingredients ɗinmu, ya yi laushi.
Ƙwarai da gaske. Kisan ba kowane blender bane yake iya niƙa abu yayi laushi yadda ya kamata.
To yanzu masu kallon mu, za mu juye shi marinade ɗinmu yanzu a cikin clean bowl. Kwano mai tsafta.
Tabbas kin san idan ana wato harkar abinci a kyau akwai wato kyau mutum ya dinga wato tsafta.
Tsafta na da kyau gaskiya. To yanzu ga kifinmu, ku tabbatar da kun kankare kifin kafin a fara shafa wannan marinade ɗin a kai.
Amma shi wannan gashin kifin lallai ne sai irin wannan kifin?
Eh to, wannan ɗin ya fi dai zuwa da gaskiya, shi wannan haɗin marinade ɗin. Ya fi daɗi da shi. To masu kallon mu, yanzu ga marinade ɗinmu nan mun haɗa shi a cikin kwano daban. Yanzu za mu fara mixing ɗin shi, amma kafin nan ku tabbatar da kun wanke kifinku, kun kankare wannan scales ɗin da yake jikin kifi. To masu kallon mu, yanzu za mu fara shafa man gyaɗa kafin mu zuba marinade ɗinmu a kai domin ya kama marinade ɗin sosai. Kuma a tabbata da an buɗe cikin kifin don shi ma ya samu kayan haɗi. Yanzu zan fara shafa marinade ɗin a kan kifin.
Bayan an shafa man gyaɗan kenan.
Eh. Malama Firdaus, ko za ki taya ni da foil paper?
To bari a matso da shi.
Ga shi nan muna ta shafa jikin kifinmu da kayan haɗi da muka niƙa gaba ɗaya. A tabbata ko ina ya samu wannan kayan haɗin, saboda shi ne daɗin kifin.
Kowane lungu da saƙo kenan za a tabbatar da cewa an sassa.
Kowane lungu an saka shi. Kamar dai ana yi ma kifin wanka.
Haka za a yi mai kenan.
Haka za a yi mishi.
Kuma kamar na ga kamar kina daka ko haka ɗin yake?
Haka ya kamata, saboda shi wannan shine zaƙin kifin, shine zai sa kifin ya yi daɗi. Eh.
Wannan wanka kenan masu kallon mu. Za a ɗan yi shi marinade ɗin da ɗan dama kenan saboda a yi wa kifin wanka.
Da ɗan dama. Wanka sosai. Yanzu tunda mun gama marinating kifinmu, to masu kallon mu, yanzu kuna gani mun gama shashafa kifinmu, mun ma kifinmu wanka. Yanzu za mu rufe shi cikin foil paper kamar haka. To sai mu saka shi a cikin oven for 30 minutes. Amma kafin mu sa shi a oven, kada in manta sai kun ajiye shi for one good hour, ko ku sa a cikin freezer ko ku ƙyale shi haka don kayan haɗin ya shiga ciki.
Marinade kenan.
Marinade ɗin kenan ya shiga ciki. To yanzu Malama Firdausi a taya ni a sa mu a freezer.
To masu kallon, kamar yadda kuka gani mun sa kifinmu a cikin freezer bayan mun sa mai kayan haɗi ko kuma a cewar mai girkin namu ta ce hakan na nufin cewa idan aka wato zuba idan kayan ɗanɗano aka sa shi a fridge, abubuwan da aka sa su shiga ciki, wato sinadaran ɗanɗano da kuma ƙamshi ko?
Haka ne.
To yanzu sai me za mu yi?
Yanzu za mu soya wayannan kayan vegetables ɗin namu don da shi za mu ƙarasa cin kifin da shi. So yanzu Za mu ci daɗi kan.
Masha Allah, za mu ci daɗi.
Yanzu za mu saka man gyaɗa kamar haka, ko 2 tablespoons ya isa. Sannan sai mu zo mu saka albasan mu a ciki. Sai mu ɗan soya albasan for some few minutes.
Sama sama kenan.
Sama sama kenan, kamar ɗan shallow frying. Kin ga wannan complete recipe ɗin kamar balanced diet ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda ga vegetables, ga fat and oil, ga kuma protein.
Ga protein Ƙwarai da gaske.
To yanzu next za mu saka wannan green pepper ɗin. Sannan za mu saka tattasai.
Bayan mun juya shi, Malama Firdausi, a taya ni zuba karas ɗin nan.
To amma sai na kaman an yi karas ɗin yayi gunduma Haka ake so kenan.
Ya yi manya. Haka ake barin shi shi. Saboda wani sai kiga bai cin karas ɗin, sai ya ware gefe, wanda yake ci kuma sai ya tauna shi tare da kifin.
Dalilin da yasa aka yi su
Manya-manya kenan, eh. To yanzu Malama Firdausi, a taya ni zuba fish seasoning ɗinmu.
To ga fish seasoning ɗin nan, masu kallon mu. Hakan yayi?
Haka yayi, sai a zuba mun. Sannan sai a zuba mun curry.
To.
Sai a zuba mun gishiri.
Hakan yayi ko in ƙara?
A ɗan ƙara gishirin.
Haka fa?
Eh, haka yayi. To sannan sai a saka mun magi, magin ki ɗan cika hannunki.
To bari in ƙara, an ce in cika, masu kallon mu. In ƙara ne ko yayi haka?
A'a, yayi haka. To yanzu ga vegetables ɗinmu yana ba mu alaman cewa kamar ya ɗan fara nuna. Don ba ma so shi ya nuna completely, don shi ma za mu ƙara haɗa shi cikin oven tare da kifinmu. To yanzu za mu saka waɗannan vegetable ɗin cikin foil paper. To yanzu zan juya wannan vegetables ɗin da muka ɗan yi shallow frying a kan wuta zuwa cikin foil paper. Sannan zan ɗan ƙara mishi wannan marinade ɗin da ya rage ɗan kaɗan na kifi. Zan ɗan barbaɗa shi ma ɗan kaɗan haka a sama, saboda shi ma ya ɗan kama kayan garlic da ginger ɗin ƙanshi.
Kuma ɗanɗanon sai ya kasance ɗaya ba? Da na kifin da kuma
Ɗaya ne. na vegetable ɗin. To yanzu Malama Firdausi, sai ki taya ni rufe wannan vegetable ɗin namu.
Shi ma nannaɗe shi za a yi haka?
Eh, shi ma naɗe shi za a yi.
Sai in nannaɗe haka yayi?
Haka yayi. To yayin da gashi nan yanzu vegetable ɗinmu ya kammala, ya haɗu wuri ɗaya, yanzu sai mu duba kifinmu da muka ajiye shi cikin freezer, shi ma ya riga ya gama marinating, sai mu haɗa su cikin oven, sai mu gasa su tare. Ga kifinmu nan mun ciro shi daga cikin freezer, shi ma ya riga ya gama marinating, sai mu haɗa su a lokaci ɗaya mu tura su cikin oven. To bismillah Malama Firdausi, yanzu sai ki kunna mana oven don mu saka kifinmu da vegetables ɗinmu a ciki.
To yanzu dai kifinmu na oven, kuma mun gama haɗa pancake ɗinmu, yanzu za mu haɗa mene za mu haɗa ma yanzu?
Yanzu za mu haɗa apple sunset juice.
To da me za mu fara?
To yanzu dai za mu fara da tea bags ɗinmu. Ga su nan, za mu saka su cikin jug kamar haka. Sai mu ɗan jiƙa shi a cikin ruwan zafi. Bayan ya jiƙu, yanzu za mu cire tea bags ɗin a ciki. Sai mu ƙara cinnamon ɗinmu guda ɗaya.
Girfa kenan.
Eh.
Tabbas kin san girfa yana da wani ɗanɗano da kuma Kuma banda haka yana da amfani sosai ga lafiyar
ƙanshi mai daɗi. jikin mutum. Haka ne gaskiya. To yanzu sai mu aje shi gefe. Bayan mun aje shi gefe, sai mu saka siga.
A ciki kenan.
A ciki. Mutum yana iya saka siga daidai yanda yake so. Wani na son siga, wani kuma bai son siga.
Tabbas idan kuna son ya ɗan yi zaƙi-zaƙi a saka siga.
sai a
In kuma ba a son ya yi zaƙi da yawa ɗan daidai.
sai a sa Daidai daidai. To yanzu miƙo min sigan nan ɗan ƙara kaɗan.
Saboda mu muna son namu yayi daɗi.
Yayi zaƙi sosai. Yanzu zan ƙara wannan sigan ma haka a ciki. Za mu juya shi, sai mu bar shi ya ɗan tsuma, saboda shi cinnamon ɗin da muka tura a ciki ya shiga sosai don a samu a ji ƙanshin sosai.
Tabbas. Kin jin da ƙamshin girfan ya fara fitowa?
Ya fara turara kenan sosai. To yanzu za mu saka orange juice ɗinmu. Shi dama orange juice ɗin mun riga mun yi squeezing ɗin shi kuma mun yi sieving ɗin shi. Mun cire wa'yannan 'ya'yan da suke cikin lemu domin ba wanda yake so Kuma dusan shi kenan.
dusan shi.
To yanzu zan juya orange juice ɗin cikin wannan jiƙaƙƙen tea bag ɗin namu da cinnamon. Za a lura a ga ya ɗan fara canza kala.
Ƙwarai da gaske, sai kalan zuma haka aka ɗan sa a ruwan zafi.
shi ba Shi ba orange ba kuma shi ba yellow ba, gashi nan dai. To jama'a, gashi nan dai yanzu mun gama da wannan.
Sannan sai mu zo ga kofin mu, daman mun riga mun ɗan mishi kwalliya.
Da adon da ya kamata ya kasance.
Da adon da ya kamata. To za mu tura lemu cikin kofin kamar haka. Sannan za mu saka apple. Kofin ya yi ƙarami shi.
Sannan mu sa ƙanƙara kenan.
Sannan za mu saka ƙanƙara. Bismillah.
To, bari sa ɗaya.
To jama'a, gashi nan yanzu mun riga mun saka ƙanƙaranmu, mun saka apples ɗinmu, kuma mun saka lemunmu a ciki. Yanzu za mu juya wannan juice ɗin namu da muka haɗa a ciki.
Kin ji da ƙamshin wannan haɗin
Cinnamon ɗin yake tashi ko?
Mm.
To gashi nan, na ƙarshe sai mu zuba wannan lemun mu.
Chapman ɗinmu kenan ko?
Eh, za mu zuba Chapman ɗinmu na ƙarshe kenan a ciki. To gashi nan za a lura ya yi kala biyu.
Tabbas, bari matsa da wannan saboda masu kallon mu su ga yadda wannan lemun ya fito. Ya ji sunansa Sunset.
Apple Sunset Juice. To jama'a, gashi nan yanzu mun kammala haɗa Apple Sunset Juice ɗinmu. Yanzu za mu tafi ɗan hutu, sai kuma mu jira kifinmu da yake cikin oven.
To mun gode masu kallon mu, a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kamar yadda kuka gani teburinmu a makile ke da abubuwan da muka girka muku a yau. Kuma kamar yadda kuka gani kifinmu ya gasu, kuma mun sa muku shi a cikin wato tire tare da wato
Veggies ɗinmu.
Ganyayyakinmu kenan da muka gasa duk mun haɗa su a kwano ɗaya. Sai kuma a nan muna da pancake ɗinmu ko?
Haka ne.
Sai kuma ga lemunmu na
Apple Sunset Juice.
To me za ki iya cewa masu kallon mu?
To masu kallon mu, yana da kyau kowa ya gwada wannan kayan alatun a gida, domin gaskiya za a yi enjoying ɗin shi sosai sosai. Kuma ina godiya ga Tozali TV da suka gayyace ni wannan show ɗin.
Kuma muna godiya da zuwan ki, Jalila.
Na gode.
Muna fatan dai idan muka ƙara gayyatar ki za ki zo mana.
Hakan, na gode.
A masu kallon mu, kamar da kuka ji, uwar gida amarya a gwada wannan daddaɗan girkin, musamman ma wannan gasasshen kifin da yawanci muke tafiya waje muke siya. Ya kamata a ɗan wato a wani lokaci a siyo kayan haɗi a yi wa mai gida a gida ko ba sai an dinga siya ba a koda yaushe.
A yi a gida. Haka ne.
To a duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Na san masu kallon za su ce a'a, ba ɗanɗana wannan girkin ba. A'a masu kallon, ba zan iya ɗanɗana wannan girkin ba a gaban ku. Yau ina buƙatar in zauna ne kuma in naɗe ƙafafuwa na in ci maishi. To a saboda haka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin da kuma baƙuwar mu ta yau, wato Jalila Idris, wadda aka fi sani da Pastry Street, da kuma abokan aiki na waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya.